بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin Sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan mai albarka, wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 18 ga watan 1 Almuharram, shekarar hijira 1445, wanda ya muwafaka da 5 da watan 8 shekara ta 2023, a darasinmu na mako-mako wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A wannan shine majalisinmu na 61 a wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, inda za mu tashi aya ta 270. Kamar yadda muke jaddadawa, ana kama wannan tafsirin namu a kowace rana ta Lahadi a gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa a wannan gari na Tawa, gomiya 99.5. Waɗanda suka ɗauki ɗawainiyar wannan aiki na alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. Da waɗanda suka ɗauki nauyin abubuwa daban-daban ake kawo su ma dai, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka, Allah ya saka musu da alkhairi. A darasin da ya gabata, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambata muna cewa, ya ku wanda kuka yi imani da Allah, ku ciyar daga abun da Allah ya arzikita ku. Wannan abun kuma wanda kuka yi kasuwanci kuka samu ku ciyar, da kuma abun da kuka yi noma kuka samu shi ma ku ciyar. Allah ya ce, duk ku haɗa abun ƙwarai da lala, ku ɗauki lala wanda shi ne za ku bayarwa akan cewa dukiyarku ce ta haramun, kuma za ku bayar da ita sadaka ga mabukata. Allah ya ce ku ba za ku amsa ba, sai dai kuna kasancewa masu rumtse idanu kan dan ma ku amsa. Sannan kuma ko da kun ba da dukiya ta haramu a matsayin sadaka, to Allah ba zai karɓa muku ba, kamar yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata a cikin hadisin da Imam Ahmad ya rawaito. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce lalle shi mawadaci ne sannan kuma shayabo. Duk abun da kuka ba da na sadakar dukiyarku, in ma wanda kuka yi kasuwanci, in ma wanda kuka yi noma ko kiyo ko aiki, to lalle amfanin wannan dukiya tana koma ne zuwa gare ku, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Wannan dukiya da kuka ba da za ta koma ne gare ku. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, lalle ku sani shedan shine yake yi muku tuntuntunin talauci. Shedan shine yake rada muku cewa idan kuna badawa kuna ciyarwa, to lalle dukiyar ku ragewa take yi. Allah ya ce shedan shine yake muku alƙawalin talauci idan kuna ciyarwa, sannan kuma shedan shi yake muku umarnin da duk wani aiki na saɓon Allah ku ce ku aikata. Amma kuma Allah Maɗaukakin Sarki yana muku alƙawali da cewa zai muku gafara idan kun ciyar, zai karɓa muku idan kun ciyar, idan kun yi aiki nagari Allah zai yalwata muku, kuma Allah zai gafarta muku ya karɓa da gare ku. Sannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki mai yawan falala ne, sannan masani ne akan dukkan komi. Idan kaga kana badawa, wannan daga Allah ne ya taimake ka ka ba da, sai ka ci gaba da badawa domin taimakon mutane wanda suke mabukata. Idan kuma kaga kana hanawa, to wannan alƙawali ne na shaiɗan wanda ya raya maka a kunne cewa in kana ba da fa ƙariya yake yi. Wannan shaiɗan yake haka. Kuma in ka ganka cikin ayyuka wanda suke ba na gari ba, yi ƙoƙarin tuba, ka nemi Allah ya gafarta maka, saboda wannan shaiɗan ne yake son ka zamanto cikin tawagar shi wanda za su yi wuta. Allah ya tsare mu. Daga nan Allah yake cewa lalle shi yake ba da hikima ga wanda ya ga dama. Malamai daban-daban sun tattauna akan hikima a wannan aya. Mai At-Tahrir wa Tanwin Ibn Ashur yake cewa shine Allah ya ba mutum ilimi nagari wanda zai riƙa yin ayyuka na alkhairi da wannan ilimin nasa, ko wata dukiya wadda mutum zai riƙa amfani da ita domin hayya Allah. Wasu malamai irin su Ibn Atiya suka ce alhikima a wannan wurin to shine Allah ya datar da mutum ya kasance musulmi nagari. Wasu kuma suka ambaci abin da ba wannan ba. Allah dai madaukakin sarki yake cewa yana ba da hikima ga wanda ya so.
Kuma duk wanda Allah ya baiwa hikima, to lalle Allah ya ba su alkhairi mai ɗimbin yawa. Abu Abdullah Al-Qurtubi ya zaɓi cewa hikima a wannan aya shine ilimi na addini. Duk wanda Allah ya baiwa ilimi na addini, to Allah ya ba sa alkhairi mai yawa, wanda bai dace ba ya kaskantar da kansa ta wani abu wanda bai kai nasa ba, wanda Allah ya kira nasa da cewa alkhairi mai ɗimbin yawa. Allah ya ce wa ma yadhakkaru, amma ba mai gane cewa wanda Allah ya baiwa hikima ta ilimi ko wani abu na addini ya bashi falala mai yawa, ba mai gane wannan illa ulul albab, sai wanda suke da hankali masu tuntuntuni. Bayan nan sai Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma anfaqatum min nafaqatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Na'am, Allah yake cewa wa ma anfaqatum min nafaqatin, sannan kuma duk abun da kuka ciyar na wani abun ciyarwa, aw nazartum min nazarin, ko kuma wani alwashi da kuka yi shi ma kuka cika shi, fa inna Allah ya'lamu, lalle Allah madaukakin sarki ya san wannan kuma zai saka muku abun da kuka yi. Wa malil zalimin min ansar, Allah ya ce amma su azzalumai babu wanda zai taimake su a ranar tashin kiyama. Imam Ibn Kasir alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa a wannan aya Allah madaukakin sarki yana ambata ma waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu ta hayya ta gari, suna ciyar da dukiyoyinsu ta inda Allah ya ce, sannan kuma suna cika alwashinsu lokacin da suka yi alwashi cewa lalle Allah ya san duk abun da suka ba da, Allah zai maida musu wannan abun da suka ba da. Kaɗan suka ba da ko mai yawa, to Allah ya sani kuma zai maida musu waɗannan abun da suka ba da. Kuma wannan musamman ma in dan su yi dan samun raida Allah. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a nasa tafsiri Jami'ul Bayan yake cewa faman kanat nafqatuhu minkum wa sadaqatuhu wa nazaruhu ibtiga'a mardatillah, duk wanda ya kasance ya ciyar saboda Allah, yayi alwashi kuma ya cika wannan alwashin nasa dan neman raida Allah, wa tasbitan min nafsi, kuma yayi haka akan rayuwarsa tare da abun da yayi Allah ya ce ai yayi, to jazahu billazi wa'adahu min at-tad'ifi, Allah zai saka masa abun da ya masa alƙawalin cewa wanda ya ciyar zai lillimka masa. Wa man kanat nafaqatuhu wa sadaqatuhu ri'a'an nasi, wanda kuma ya ciyar ko ya cika alwashi saboda mutane su gani, yayi kawai saboda mutane su gani dan riya, wa nazaruhu lishaitan, ko kuma yayi alwashi saboda bin shaitan, jazahu billadhi wa'adahu min al-iqabi wa alimul azab, Allah zai saka masa da abun da yayi alƙawali na azaba mummuna da kuma azaba mai radadi a lahira. Wannan Allah yake cewa wa ma anfaqtum min nafaqatin, ba wani abu da za ku ɗauka ku ba da na ciyarwa ko kaɗan ko mai yawa, aw nazartum min nazarin, ko abun da kuka yi alwashin za ku ba da kuma kuka cika wannan alwashi. Cika alwashi yana ɗaya daga cikin hali na mutane nagari. Allah ya ce yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Daga cikin tabi'u na mutane nagari to suna cika alƙawali idan sun ɗauke sa, alƙawali tsakaninsu da junansu, alƙawali tsakaninsu da Ubangiji mahaliccinsu. Alƙawali tsakaninsu da Ubangiji shine kowa da kowa ya ɗauki alƙawali tun a cikin cikin ma'aifiyarsa cewa zai bauta ma Allah ɗai tilo, kuma wannan alƙawali an ɗauke shi ma ne tun a karo na farko a cikin tsatsan Annabi Adam. Wa iz akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihi zurriyatuhum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ɗauki wannan alƙawari da ɗan Adam cewa idan ka zo duniya wa zaka bauta ma? ‘Yan Adam duk gabaki ɗayanmu muka ce lalle mun raida cewa Allah kai ne za mu bauta ma kai kaɗai. To wannan alƙawali da ka ɗauka, to ka cika shi idan ka zo nan duniya. Cika wannan alƙawali shine zaman lahiyarka a nan duniya, kuma shi zai sa idan ka zo lahira za ka zamna lahiya, Allah zai sa ka aljannar shi. Sannan kuma cika alƙawali tsakaninku da juna, wane ya ɗauka maka. Sannan kuma abu na biyu, cika alƙawali tsakaninka da Allah shine ka ce idan Allah ya baka kaza za ka yi kaza, idan Allah ya Baka jaraba, za ka yi azumi kaza domin godiya ga Allah. Idan Allah ya sa matarka ta sauka lahiya, za ka yi kaza na godiya ga Allah. Idan Allah ya sa ka samu kaza, za ka yi. To wannan alƙawali da ka ɗauka, to dole sai ka cika shi. Ko da ko azumi ɗa 1000 kace za ka yi, idan Allah baka wani abu to ka samu, to babu wata dubara da za a yi, za ka yi wannan abun ne da kace za ka yi, babu wanda zai ɗauke maka. Kuma ko ka mutu ba kai ba, iyalanka za su yi maka. Saboda me? Wata mace ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce masa, mamma ta ta ɗauki alwashin za ta yi kaza, amma bata cika wannan alwashin ba sai da ta mutu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, da haƙƙin Allah wanda ya kamata ku cika, da haƙƙi na mutane wanda ya kamata ku cika, wane ne na farko a gabatarwa? Tace haƙƙin Allah. Manzo Allah ce, to lalle haƙƙin Allah ku cika shi. Kenan ko da mutun ya, abinda ake nihi da wannan alwashi wanda ka ɗauka tsakaninka da Allah, kamar ka ce in ka samu jarabawa da kake yi ta neman bak, za ka yi azumi guda biyu domin godiya ga Allah. To wannan azumin da kace bai da alaka da azumin da ake biyar ka na Ramadan. Kai ne ba kai azumi guda biyu ba na Ramadan, sai mutum ya mutu, to ba za a rama mishi ba. Amma wannan azumin da ya ɗauka na alwashi ɗa biyu, kuma bayan ya samu bak, to dole sai ya yi wannan azumin. Ko bai yi ba, bayan ya mutu iyalansa sai sun masa wannan azumin, wanda yake cin gadonsa sai sun masa wannan azumin. Kenan wannan shine alƙawali na biyu wanda za ku cika tsakaninku da Ubangiji. Alƙawali a karan kansa ba a so ba ɗan adam ya ɗauki alƙawali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana ɗauko wani abu ne daga marewaci a cikin wani ibada da bai yi, sai ya kallafa ma kansa. Saboda duk abun da kace idan Allah ya baka zaka yi kaza, ka kana tunanin sai Allah ya maka wani abu ne sannan kai kai masa wani abu na da'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karhanta yin wannan alƙawalin. Kai kai ma Allah abunda Allah ya so ka samu zaka same shi, abunda Allah bai so ka samu ba shi ma ba za ka same shi ba. Kenan da haka ko kai alwashi ko baka yi ba, Allah madaukakin sarki in ya ga dama ya baka wani abu ko ya hana ma, babu wanda ya isa ya hana. Kenan idan ka ɗauki wannan alwashin kuma sai Allah ya baka nasara ka samu wannan abun, to sai a gani zaka cika alwashin ko ba zaka cika ba. In baka cika ba aka zo lahira, kaga akwai matsala. In kuma ka cika, walillahi alhamd. Kisa alwashi a karan kanshi da kansa, to ba a so dan adam ya ɗauki alwashi ba. Sannan kuma alwashi na uku shine alwashi tsakaninku da junanku. Wane yayi alƙawali da wane za su haɗu, wane yayi alƙawali zai ba wane kaza, wane yayi alƙawali zai wani aiki na alkhairi. To duk wannan alwakin ku shika shi da junanku. Shine Allah yake cewa au nazartum min nazirin, ko alwashin da kuka yi to shi ma kuka cika, ko kaɗan ko mai yawa, fa inna Allah ya'lamu, Allah ya san sa. Sanin da Allah ya akan aiki na gari da kai, sanin da Allah yayi akan ciyarwar da kai, sani da Allah yayi akan alwashin da ka cika, to lalle zai saka maka ne akan abun da kai. Idan ka yi da kyau, Allah zai saka maka kuma ya lullumka maka lada, kamar yadda Ibn Jarir yake cewa shine sababin limkin aiki na alkhairi idan ka yi shi ibtiga'a mardatillah. Allah ya ce wa malil zalimin min ansar, lalle azzalumai ba wanda zai taimakon su a ranar tashin kiyama. Ibn Jarir yake cewa an kira wanda ya ciyar da hayya wadda ba ta Allah ba, hayya ta yin riya, da cewa azzalimina. An kira wanda ya alwashi dan shaidan ba alwashi dan Allah ba da cewa azzalumai na, saboda sun ɗauki wani haƙƙi na wanda inda suka sa shi ba nan ne ya dace a sa shi ba. Haƙƙin da ya kamata a ciyar dan Allah, kai sai ka ciyar dan mutane su gani, to shine zalunci. Zalunci shine ka sa abu inda bai dace ba. To ka ciyar dan wasu su gani ba dan Allah ba, ka zamanto azzalumi. Kai alwashi dan shedan da aiki lala, to shi ma wannan alwashin da kai ka sa shi ba inda ya dace ba, to ka zamanto azzalumi. Allah yake cewa azzalumai ba wanda zai taimakon su a ranar tashin kiyama idan Allah zai kama su da abun da suka aikata. Sannan duk wani mutum da zai zauwa ya taimake su, shi ma yana da buƙata wanda zai taimakon sa, saboda wannan ini babu wanda zai saka ma kowa komi. Yawman la yajzi walidun an walidihi shay'an wala mauludun huwa jazan an walidihi shay'a. Uba ba zai iya barkata ma diya komi ba, diya haka ba su iya yi ma babansu komi a ranar tashin kiyama. Aiki nagari shine yake fidda mutum gaba da Allah madaukakin sarki. Komi abunda mutum ya kawo, Allah yake cewa innal ladina kafaru, waɗanda suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an wa misluhu ma'ahu liyabtadu bihi min azabi yawmil qiyama ma tuqbila minhum. Da za su kawo cike da Duniya na zinariya da a karɓa su shiga aljanna da ma kwatankwacin irin haka har so biyu, Allah ya ce ba za a karɓa da gare su ba. Kenan yana nuna cewa in kana aiki tun nan duniya, ka yi shi dan Allah, saboda in ka zo lahira ka samu ka tsira. Allah ya samu tsira gaba ɗaya. Sai Allah yake cewa in tubudus sadaqati.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
Na'am, Allah yake cewa in tubudus sadaqati fa ni'mahi, idan kun bayyanar da sadakokinku to madalla da haka. Wa in tukfuha, idan kun ɓoye sadakokinku, wa tu'tuhal fuqara'a, sannan kuka baiwa talakawa, wa huwa khairul lakum, wannan kuma yafi muku alkhairi. Wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, wa yukaffiru ankum sayyi'atikum, kuma Allah zai gafarta muku zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki mai baku labari na akan duk abun da kuka yi. Imam al-Kalbi, kamar yadda Ibn Jarir ya kawo a nasa tafsiri, haka Al-Baghawi ya kasa da Ibn Abi Hatim a cikin nasa tafsiri cewa ayyama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tambaye cewa ya Rasulullah, as-sadaqatu sirra afdal am as-sadaqatu al-alaniya? Wai shin mutun ya ba da sadaka a ɓoye shine yafi alkhairi ko kuma ya ba da sadaka a bayyane? Sai wannan ayat ta sabko cewa in tubudu sadaqati fa ni'mahi wa in tukfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Allah ya ce idan kun bayar da sadakokinku a bayyane to madalla da haka, amma idan kun ɓoye sadakokinku lokacin da za ku ba da kuka bayar wa talakawa, to Allah ya ce wannan kuma yafi zama alkhairi. Kenan wannan aya tana nuna cewa ba da sadaka a ɓoye yafi sadaka a bayyanar da mutum zai badawa, lura da wannan asar da aka hikaito daga Imam al-Kalbi. Haka zalika Ibn Kasir yake ka a cikin nasa tafsiri cewa fihi dalalatun ala anna isra'is sadaqata afdal min izhariha. Wannan aya tana nuna cewa ba da sadaka a ɓoye yahi ba da sadaka a bayyane falala. Idan aka ce falala, yana nuna wancan wanda ya ba da a bayyane zai iya samun lada 10, kai ma da ka ba da asirce zaka samu lada 10, amma da ƙarin falala akan wance ne. Kowa yana da lada, amma waccan ta hi falala. To shine Ibn Kasir ce wannan aya dalili ce akan cewa ba da sadaka a ɓoye ta hi falala akan a ba da ta a bayyane. Yace li'annahu ab'adu anir riya, saboda yahi nisa daga riya. Idan mutum ya ba da kowa na ganin sa, tana yiwa ya dan ji wani abu na mutanen su gani su ce masha wane yana da kyauta ashe, sai ya ji wani abu a ransa na riya. Amma idan ya ba da asirce daga shi sai wanda zai ba, kenan babu wanda ya gani, balantana ma riya ta shigo. Sai in shi ya tahi ya ce ai shi ya ba wa na kaza, to kaga ya bata aikin sa shi da kansa. Kenan Ibn Kasir yana cewa abinda ka ba da a ɓoye riya ta hi nisa a kansa sama wanda ka ba da lokacin da kowa yana gani ko kuma a bayyane. A musamman ma yake cewa idan dai akwai maslaha to ba laihi mutum ya ba da sadaka sa a bayyane, saboda ya riƙa nuna ma mutane ba da sadaka su ma dan su ba da sadaka. Wannan shine asali yake cewa akan ba da sadaka a sirce yahi falala saman ba da ta a bayyane. Sannan kuma ya ka cewa hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisi na 660, haka cikin Muslim hadisi na 1030, daga sahabi Abu Hurairah yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sab'atun, mutum bakwai, yazilluhumullahu fi zilli yawma la zillin illa zilluhu, Allah zai sa su cikin inuwarsa radda babu wata inuwa a lahira sai inuwa Allah. Mutum bakwai. Kashi in kana ciki to tun yanzu ka shirye shiga wannan una, in baka ci kuma kai tattali domin ka ga ka shige ciki. Inuwa Allah kaɗai za a samu a lahira, kun mutum bakwai kaɗai aka ce za su shiga wannan inuwa. Imamun adilun, shugaba adili.
Idan an samu shugaba ya zamanto adili, to lalle a ranar tashin kiyama zai shiga cikin wata una wadda babu irinta. Kuma wannan shugaban, koda a gidanka na kai ma iyalinka adalci, to zaka shiga cikin wannan inuwa ranar tashin kiyama. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya ambata cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, ku dukkanin ku makiyaya na, kuma za a tambaye ku abin da aka ba ku kiyo akai. Tun daga gida, idan kana zalunta ɗaya daga cikin matanka, to lalle mutum zai tashi ranar tashin kiyama gabarsa guda ta shayye, saboda ya zamanto mai zalunci ga iyalansa guda. To ina da ka zalunci mutanen ƙasarka, ina da ka zalunci mutanen inda kake ma shugabanci ko ofis ko kaza, to kaga ba adalin shugaba kake ba. Idan an ce shugaba adali, ba ana nuhin dole sai wanda yake kololuwa ba, a'a, ka fara da kanka, me kake shugabanci? Idan kana adalci a wannan wurin, kai ma zaka iya samun wannan matsayin na shiga wannan inuwa ta Allah a ranar tashin kiyama. Idan kuma duk abun da kake ma shugabanci kana zaluntar su, to lalle ba za ka samu kanka ba a cikin ta. Abu na farko kenan. Wa shabun nasha'a fi ibadatillahi, da sarmayin da ya tashi yana ta bauta Allah, wannan bauta Allah ita ce gaba gare sa, ba abun da yake na bauta Allah. Abun da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan, kamar yadda Ibn Hajar yake ta a cikin Fathul Bari ƙarƙashin wannan hadisi, lokacin samartaka lokaci ne na abun da an ka ga dama za a yi, ko ina aka dama za a tahi, abun da aka dama shine ya kamata a yi auren sarmayi. To shi kawai sai ya kauce ma duk wannan abubuwa na sha'awar duniya, na wasanni, na kaza, ya dawo ibada ita ce gaba gare sa, bauta Allah ita ce gaba gare sa. Kenan kaga ya saba mu abun da aka sani. Irin waɗancan matasa na cikin Suratul Kahf ko, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Allah ya ce samari ne wanda suka yi imani da ubangijinsu, sai muka ƙara musu shiriya. Wannan yana nuna marhala ce mai zaman kanta, marhala ce mai tallallabiya ƙwarai, marhala ta samartaka. Shi yasa za a tambaye mutum ranar tashin kiyama akan wannan marhala cewa an shababika fi ma afanahu, wai wannan kurciyar da kai malam wane, kai wane, ina na ka karar da kurciyarka? Idan wurin aiki na gari ne ka karar da ita, ka zamanto wa shabun nasha'a fi ibadatillahi, sai cikin inuwa Allah kenan. Idan kuma wani waje ne wanda ba na gari ba ka karar da rayuwarka, zaka dai ba da bayani a gaba da Allah madaukakin sarki. Wannan mutum na biyu kenan. Sannan kuma wa rajulun tahabba wa rajulani tahabba billahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, da mutane guda biyu wanda za su haɗuwa wajen aiki na alkhairi, aikin Allah, sannan kuma su haɗu su junansu su yi aiki na gari, kuma su rabu suna mu'amala mai kyau da junansu, su ma za su samu wannan matsayi a ranar tashin kiyama. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masjidi, da mutunan da zuciyarsa tana da alaka da masallaci, shi yana tunanin lokacin sallah ya ta yayi, da an kira sallah duk wani abun da yake ya bari, da an kira sallah duk wani abun da take ta bari, ba sai ta sauke ba, ba sai ta yi kaza ba, za ta yi sallah daga baya ta ci gaba, shi ma zai ta yi sallah daga baya ya ci gaba. Wannan fa shi ma yana cikin inuwa Allah a ranar tashin kiyama. Sannan kuma abu na gaba, wa rajulun zakarahu Allah zakarallahu haliyan wa fadat ainahu, da mutunan da ya tuna Allah yana shi kadai babu kowa, idanun shi suka zubo da hawaye saboda tsoron Allah madaukakin sarki. Sannan na gaba, wa rajulun da'atuhu mar'atun zata mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah, da mutunan da mace mai kyau, mai daraja, mai kuɗi, mai komi ta kira shi cewa wani ka zo ka kai lalata da ni, tace mutumin ya ce mata a ni fa ina jin tsoron Allah madaukakin sarki. To kaga wannan matsayin ba kowa ba ya iya, shi sa aka sa ya cikin wanda za shiga inuwa Allah ranar tashin kiyama. Shine aka yi ma Annabi Yusuf, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi kazalika nasrifu anhu as-su'a wal fahsha innahu min ibadina al-mukhlasin. Can kuma a baya sai ya ce ma'azallah innahu rabbi ahsana masawa, yayin nemi tsari da Allah da abun da take neman sa yayi. Kaga shi yake nuna cewa ashe cikin irin wannan malhara ce ta samartaka ake iya samun haka. To yanzu kaga ba ma zancan mace ta kira shi ne, sai dai shi ya kira. Allah ya sauke. Sannan abu na ƙarshe shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Wannan shine mahallin shahid, da mutum zai ba da sadaka, sadakar da zai badawa saboda ya ɓoye ta, hamma hannunsa na hauni bai san abun da hannunsa na dama ya ba da ba.
Wannan kinaya ce akai yadda ya ɓoye wannan sadaka. Ba wai lokacin da zaka ba da sadaka ba kai ma hannunka na hawa haka ba ka ɓoye shi baya gare ka, ba shi ake ni ba. Ana nufin ka ba da wannan sadaka ne har ma wanga hannun bai sani ba, kamar babu wanda ya sani, da kai da wanda ka ba ne sai kuma Allah madaukakin sarki da mala'ikun da suke rubuta abun da ka ba da. Wannan hadisi Ibn Kasir da sauran malamai, musamman su Ibn Ashur da kuma Al-Qurtubi, suka ce shi ma wannan hadisi yana goyon bayan cewa idan mutum ya ba da sadaka asirce tahi falala saman kan mutum ya ba da sadaka a bayyane. Hujja ta biyu, ga aya sannan kuma ga hadisi. Ibn Ashur yake cewa ku dibi ayar da kyawu. Allah yake cewa in tubudu sadaqati fa ni'mahi, idan kun ba da sadakokinku, Allah ya ce kuka ba da su a bayyane, to ma dalla da haka. Wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye sadakokinku, wa tu'tuhal fuqara'a, kuka baiwa talakawa, fa huwa khairul lakum, yafi alkhairi a gare ku. Kun ga wa ake ba sadaka dama? Shine talaka ko? Amma sai Allah ya ƙara cewa wa tu'tuhal fuqara'a, kuka baiwa talakawa. Missa dama an san su ake ba, kuma na aka sake jaddada cewa idan kun ba talakawa. An gane ko? Yace saboda wani mataki na mai girma, shi dai yayi zakule zakule ya gano hikima haka. Yace shi dai ya barta bai gano hikima ba, amma dai akwai hikima da ta sa Allah ya maimaita wannan kalma ta talakawa a wannan gaba ta wannan wurin. Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin nasu tafsiri yake cewa wannan aya ana zance ne akan sadaka ta nafila. Sadaka ta nafila ba da ita a ɓoye yahi alkhairi saman ba da ta a bayyane, yahi falala saman ba da ta a bayyane. Amma sadaka ta zakka da zaka fidda ita kuma ba da ta a bayyane yahi saman kan ba da ta a ɓoye. Mun gane ko? Sadaka idan zaka ba da sadaka ta yau da kullum, ka ba da ta asirce yahi falala saman kan ka ba da ta a bayyane. Amma sadaka da zaka ba da ta zakka ta dukiyarka, to wannan ka ba da ta a bayyane dan ka nuna ma waɗansu mutanen da ba su fidda zakka cewa kai ga taka zakka, dama zakka ana yin ta ne dan Allah, to ga ta ka fidda ka baiwa talakawa, ai wane na yayi zakka, to wannan shi kuma yafi alkhairi saman kan ka ɓoye zakka. Kenan Imam al-Qurtubi yana nufin cewa sadaka ta yau da kullun ka ba da ta asirce yayi falala, ita kuma zakka ka ba da ta a bayyane shi kuma yayi falala. Yace saboda duk aikin nafila da mutum zai yi asirce yayi falala. Mutum yayi qiyamul layli shi kadai yayi falala, mutum yayi karatun alqur'ani shi kadai yayi falala, mutum yayi aiki nagari shi kadai yayi falala. Saboda idan yayi a cikin mutane riya za ta iya shiga ciki, amma duk aiki wanda yake na dole na, to shi kuma ka hito ka bayyana shi, shi kuma yayi falala saman ka ɓoye sa. Ga sallah ta farilla ta magariba ko isha'i ko asuba, sai aga kai a gida. Missa kai sallah a gida ka ce kai ne saboda baka san kai riya idan ka zo masallaci, kaga ba wanda zai daida da haka, saboda shi wannan ka bayyana yayi. Shi kuma ga ka kai sallah a gida ta nafila, aka ce missa, kace kana tsoron riya ne idan ka zo masallaci, saboda zaka jima kana sujada cikin masallaci, zai zaman to akwai riya, idan wasu sun gani sai su ce dan riya na, to dan kauce wa ka zo gida, kaga ba wanda zai zargin ka. Shi yasa ake cewa duk aiki na gari na farilla to kayi shi a bayyane yahi falala, shi kuma duk aiki na nafila shi kuma kayi sa a ɓoye shi kuma yahi falala. Allah ya sa mu dace. Allah yake cewa idan kun ba da wannan sadakokin ku kuka baiwa mabukata asirce, to wannan yahi falala a gare ku. Wa yukaffir ankum sayyi'atikum, Allah kuma zai gafarta muku zunubanku gaba ɗaya. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki da abun da kuke aikatawa to masani ne, kuma zai saka muku akan wannan abun da kuka yi, ko kaɗan ko mai yawa, kuma ko a bayyane kuka ba da ko asirce, idan dai kun yi dansa to lalle za ku samu naku falala. Sai Allah ya ce
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Na'am, Allah yake cewa laisa alayka hudahum. Allah ya ce shiryar da su ba a gare ka yake ba, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abunda kuka ciyar na alkhairi, fali anfusikum, kun yi shi na saboda kawunan ku, sakamakon zai koma gare ku na. Wa ma tunfiquna illa ibtiga wajhillah, kuma ba abunda za ku ciyar sai dai dan neman raida Allah. Wa ma tunfiqu min khairin, duk abunda kuka ciyar na alkhairi, yuwaffa ilaikum, Allah zai cika muku ladarsa, wa antum la tuzlamuna, Allah ce ba za a zalunce ku komi ba. Imam al-Kalbi, kamar yadda Ibn Jarir ya ka a cikin nasa tafsirin, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi umara ta kada. Mushrikan Makka sun hana manzo Allah ya shiga yayi umara. Karo na farko manzo Allah yayi haƙuri, sai shekara mai dawowa aka ce aka yi umara wanda ake ce ma amul qada. To wannan umara da aka yi ta qada, ya tafi tare da Asma bint Abi Bakar, ya Aisha radiyallahu anha, da kuma babanta da kuma sauran musulmai masu ɗan kare yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan matan ta zo ta ce masa, ya Rasulullah, ya manzo Allah, iyaye na mushrikai sun zo waje na, suna sai in taimaka musu, suna sai in tallafa musu. Akwai mammata mushrika da kuma kakanta, sun zo suna neman taimakonta, ta hana musu taimako saboda ba ta ba su taimako sai ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tana ga su ba musulmai na ba, da haka bai dace ba ta ba su nata taimako, ta taimaka musu. Ta zo ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da haka, sai wannan ayat ta sabko cewa laisa alaika hudahum, shiryar da su su karɓi musulunci ba a gare ka yake ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah yake shiryar da wanda ya so. Wa ma tunfiqu min khairin fal anfusikum, duk abun da kuka ciyar na alkhairi to akan kawunan ku ne kuka yi. Shi yake nuna cewa ko da mushrikai na, in kin ciyar da su, to wannan alkhairin da kika yi Allah ba zai mance da ke ba, zai baki lada abun da kika yi. Amma su idan sun yi aiki na alkhairi, su idan sun ciyar, su wanda ba musulmai ba, to ba a karɓa da gare su. Wa ma manahum an tuqbala minhum nafaqatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Idan mutum ba musulmi na ba, ko da ya ciyar, ko da ya yi kyauta, ko ya yi aiki nagari, to bai da komai a wurin Allah sai dai abun sa ya tabbata a nan duniya. Sannan kuma Alkalbi har yanzu ya ci gaba da cewa wannan aya tana da wani sababin na daban. Wasu mutane ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke cikin garin Madina. Lokacin da aka zo garin Madina, akwai Yahudawa ciki kusan kabilu guda biyu, sannan kuma sun cakuɗu da mutanen Madina har an yi sarakuta, an haifi juna, waɗanda sun aihi waɗancan, wancan so arme waɗancan, duka an cakuɗe da juna. Mutum ne wanda yake mushriki, wanda yake ba Yahude, amma surukin kana saboda kana aure da diyarsa kan dan musulunci ya zaka a garin Madina. To da musulunci ya zo a garin Madina, sai musulman musahabban suna ga cewa bai dace ba su taimaka mu wanda yake ba Yahude, wanda ba musulmi ba, bai dace ba su taimaka musu. Amma kuma gan mu manta suna da sarakuta gare saboda sun auro da gare su, su ma sun ba su aro, sun ba su aure, har ma an yi diya. To sai suka zo suka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mu ba za mu ba su ba sai in sun zamanto irin musulunta su ma, sannan mu ba su namu taimako. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan ayat ta sabko cewa laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shiriwar su ba akan ka take ba, sai dai Allah yake shiryar da wanda ya ga dama, wanda ya so. Duk abun da kuka ciyar na alkhairi Allah ya sani kuma zai saka muku da shi, ko ma wane kuka ciyar. Manzo Allah ya umarce su akan su sadar da zumuntar su, sannan kuma gas su katse. Wannan al'alusi ya ka a wannan tafsiri ko kuma wannan sababin sabka aya a cikin tafsirin sa na Ruhul Ma'ani. Sannan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa laisa alayka hudahum, shiryar su ba akan ka take ba. Wannan ana zance ne akan shiriya wadda take ta at-tawfiq, tawfiqiyya, amma akwai shiriya ta al-irshad, a shiryar da mutum ya kama addini yayi da kyau. To Allah na kaɗai yake shiryar da mutum ya fita daga addinin da yake lala ya komo addinin musulunci. Kama addinin musulunci Allah yake shiryar da mutane akan haka. Amma a shiryar da mutane su iya fahimtar addini, shi kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake yi. Kenan shiriya guda biyu ne: shiriya wadda za a datar da mutum ya musulunta, wannan Allah yake yi. Amma shiriya wadda za a sanar da mutum addini ya fahimce sa da kyau, Wannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da kuma wanda sun ka hau manhajin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne malamai. To wannan shari'a da ake zance a wannan aya, laysa alayka hudahum, to ita ce shari'a wadda mutum zai zama musulmi. Allah ya ce ba a hannunka wannan shari'a take ba, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah yake shiryar da wanda ya ga dama. Shi yake nuna cewa ashe komi ƙoƙarin ka dan kaga mutane sun musulunta, to wannan ba za ka iya ba, sai in Allah ya nufe su da musuluncin kadai za su iya yi. An gane? Amma kana iya ka nuna musu ga addinin musulunci, ga daɗin da ke da kwai ciki, ga abun da ake samu. Idan Allah ya datar da mutum sai ya karɓa, idan kuma Allah bai datar da mutum ba, babu ruwanka, kai dai ka sanar, ka koyar, ka lurar. Idan sun karɓa ta kansu, in ba su karɓa ba, kai dai ka samu ladarka a wurin Allah. Allah yake cewa wa ma tunfiqu min khairin fala anfusikum, duk abun da kuka ciyar na alkhairi to amfanin sa yana komawa ne a karan kanku. Duk abun da kuka ciyar na alkhairi a karan kanku zai koma, saboda ku Allah zai saka ma. Mutum ba zai taba ba da dukiyarsa ba, ko kaɗan ko mai yawa, ya ba da dan Allah, Allah ya tauye masa, Allah zai basa ne, zai koma gare sa. Ko Allah ya ce maka ka bayar da abu wanda ya kasance kamar bashi na manzal lazi yuqridullaha qardan hasana, wa zai ba Allah ramce mai kyau? Dak kai tunanin Allah mabukaci ne, yana da buƙatar a ramta mishi. A'a, ramtan da zaka ba da kai za a lillimka ma kuma a saka maka da abun da ka ba da, ba haɗuwa ce ba a gare ka idan ka yi dan Allah. Allah yake cewa wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, ba abun da kuka ciyar dan neman yarda Allah face Allah ya maida muku wannan abun da kuka ciyar. Wannan shi sa Imam Sa'di a cikin nasa tafsiri, Tafsir Karimur Rahman, yake cewa wannan yabo na da Allah ya masa habba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda mi Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, ku ba ku ciyar ba sai dan neman raidar Allah. An gane ko? Kenan wannan da kuka ciyar, ko musulmi ne ko kafiri ne kuka ciyar kuka taimaka masa, ba ku yi wannan ba sai dan neman raidar Allah. Kenan Allah ya yabi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan aya cewa su suna ciyarwa ne dan neman raidar Allah, ba dan riya ba. Sannan ciyarwa wanda zaka yi wanda ba musulmi kana samun lada. Mun ga mace da ta ba kare ruwa, manzala ce ta tafi aljanna. Kare ta ci, ta bashi ruwa ya sha, Allah ya kai ta aljanna ya gafarta mata duk abin da ta aikata na karuwancinta. Sannan kuma wasu mutane wanda ba musulmi ba, manzala ce ai a cikin kowace hanta da take kadawa ta mutum ko ta dabba, ka ciyar ko ka shayar da ita, to zaka samu lada. Muka ce shi dai wanda ba musulmi ba, in yayi aiki nagari, yayi sadaka, ya ciyar, to bai da lada a wurin Allah. Amma kai da kake musulmi, duk wanda ka ciyar ko da ba musulmi na ba, Allah zai baka naka sakamako. Kuma Allah ya yi bisa habba Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa suna ba da taimako ne, suna ciyarwa saboda neman raida Allah. Allah ya ba mu iko yin wannan sadaka domin mu samu raida Allah. She Imam al-Qurtubi yake cewa wannan da ake zancewa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum, an sayya waɗanda suke ba musulmi ba a ciki, to ana nihin sadaka ne ba da zakka ba. Sadaka kana iya ka ba da ta akan wanda yake ba musulmi ba, amma zakka ka fidda, to nan ba za ka ba da ba sai musulmi. Allah ya keɓe mutum takwas ya ce inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha, har zuwa ƙarshen aya. Shi yake nuna cewa wannan mutum takwas da Allah ya ce a ba su zakka, to su kaɗai ne za a ba. Wanda ba musulmi ba to ba za ka ba shi zakka ba. Duk da yake wasu na ganin cewa har da su ana ba, amma wannan zancen mai rauni ne. Abin da yake daidai, zakka ta dukiya ba a baiwa wanda ba musulmi ba. Amma sadaka ta yau da kullum kana iya ka ba ma wanda ba musulmi ba. Ciyarwa ta yau da kullum kana iya ka ciyar da wanda ba musulmi ba. Wannan malamai sun tafi akan haka. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa sannan wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, duk abun da kuka ciyar na alkhairi Allah zai cika muku ladarku, ba za a tawaye muku ba. Allah ya ce wa antum la tuzlamun, lalle ba za a zalunce ku komi ba. Abun da kuka ciyar to shine za ku zo ku samu a lahira, hamma da ƙarin limki 100 ko limki 700 ko kuma limkin balinki wanda Allah kaɗai ya san adadin sa. Ibn al-Arabi al-Maliki a cikin tafsirin sa yake cewa wannan aya da ake zancen a ba da sadaka da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba, amma zakka Ba za a ba da ta ba sai ga wanda yake musulmi. Sai ce fa ammal muslimul asi, amma musulmi mai saban Allah, musulmi mai zina, musulma mai zina ko mai karuwanci ko kuma mashayin giya ko mai shan wiwi ko abubuwa daban-daban na saban Allah yake yi, to Imam Ibn al-Arabi al-Maliki yake cewa wala khilafu an tusaddaqa lahu, wannan babu saɓani kwata-kwata a wurin malamai cewa ana bashi sadaka. An gane ko? Wannan sadakar da za a bashi kuma ana bashi zakka kuma ana bashi sadaka ta yau da kullum. Kenan sabanin wanda yake ba musulmi ba, wanda sadaka ce kadai za a bashi ba da zakka ba. Amma musulmi mai saban Allah ana bashi sadaka kuma ana bashi zakka. Sai dai ya ce idan mutum ya bar sallah, to a mazhabin Malikiya ya kafurta, to dan haka ba za a bashi zakka ba, sai dai a bashi sadaka ta yau da kullum. Sannan kuma sai wasu daga cikin malamai suka ce nan ma ya kamata a ƙara ma magana Ibn al-Arabi al-Maliki, a ƙara mata kwalliya na cewa wannan abun da za a basa na sadaka, wannan abun da za a basa na zakka, in dai zai taimaka masa akan saban Allah, to a hana masa. In dai an san da in an bashi zai tsere ya sha wiwi ko ya sha abun sha na haramun ko ya taya ya aiki haramun na sabon Allah, to ga a bashi. An gane ko? Idan yana jin yuwa sai a ɗauka a muka mishi, ina a riƙe mishi kuɗinsa, ba a bashi duka. Amma idan yana jin yuwa a ce a sai mishi abinci ko wata buƙata ta yau da kullum. Amma a basa domin ya taya aikata wannan haramun, to lalle wannan bai dace ba, ba za a basa ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahihaini, a Bukhari hadisi na 1421, haka a ruwayar Muslim hadisi na 1023, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yake cewa wani mutum yake cewa da dare sai na yi sadaka, ya ce la atasaddaqanna laila, wannan daren sai na yi sadaka. Kuma sai ce bi sadaqatin, da wata irin sadaka ta musamman, ba sadaka ba kaɗan, a sadaka maɗuɗuwa zai ɗauka ya ba da. Mai kuɗi na yi alwashin zai ba da sadaka amma da dare. Misa zai ba da ta da dare? Kaga ya koma magana mu ta baya cewa ta hi falala saboda ta hi kauce mariya. To wannan mutunan faka da bi sadaqatihi, sai ya fita da sadakarsa, fa wada a hafiye da zaniya, sai kawai ya ga wata mai zaman kanta, sai ya damƙa mata wannan maɗuɗuwar sadaka. Karuwa kenan, ya ga karuwa ya bata, shi bai san da cewa karuwa ce ba. Fa asbaha an-nasa yatahaddasuna tusaddaqa ala zaniya. Mutane da aka waye gari aka ce ai amma mai zaman me ake ta musu ma, to ya amma karuwa, amma karuwa sadaka. Wannan sadaka saboda hatta ya da gari yana na cewa ba karamar sadaka ta ba. An gane ko? Cewa lalle da dare amma karuwa sadaka, labari ya yaɗa gari cewa wannan mutumin da ya fita ashe karuwa ya ba, amma shi bai san wanda ya ba ba a karo na farko. Amma lokacin da ya ba da yayi ne dan Allah. Wannan mutumin sai ya ce Allah kaga sadakar da ne ba da hannun da ta fada. To kuma ya sake shan alwashin cewa sai na yi sadaka a cikin dare mai zawa. Kuma dare da ya zaka ya ɗauki maɗuɗuwar sadaka miliyuka ya fita da ita domin ya yi sadaka. Wannan mutumin yana fita kawai sai ya yi kan karo da hannun mawadaci mai bugaggen zuciya, sai ya karɓe. Wani amshi kawai sai ya karɓe, ya karɓe miliyuka shi saboda bai ba da. Ya yi amfani da sadakarsa, amma kuma sai ya yi amfani da mawadaci. Ole da ya iska talaka sai ya ba mai kuɗi, shi kuma ya karɓe ya gaba. To kaga ya zaka shi ma aka waye gari ana cewa ai da dare ayyima wane sadaka, wane mai kuɗi kuma an mai sadaka kuma ya karɓe a bisa. To wannan mutum ya ce Allah kaga ba shi ni niyyar ba, amma kuma ta faɗa ga hannunsa, Allah sadaka ta fada ni. Kuma ya sake shan alwashin cewa zan yi sadaka da wannan daren mai zawa. Kuma har yanzu ya fita da sadakarsa mai ɗan kare yawa, ita kuma sai ya zuba ta da hannun ɓarawo. Kaga banza mi yake ta faɗi kenan ga sassa dama. Ta ya zuba wa ɓarawo kuɗi, aka waye gari aka ce ai da dare an ma ɓarawo wani sata, an mishi sadaka, an ma ɓarawo sadaka. Har yanzu labari ya zo mu wannan mai kuɗin cewa Allah maɗaukakin sarki kaga fa sadaka ta kuma hannun da ta faɗa. Sai aka zo masa aka ce masa wannan sadakar duk da ka ba da Allah ya karɓe ta. Tana yiwa wannan karuwan da ka ba sadaka ta tuba ta bar karuwanci. Tana yiwa wannan mawadacin da ka ba sadaka, tana yiwa shi kuma abun ya zo masa cewa ashe kaga masu kuɗi sadaka suke yi, shi ma ya sadaka, ya koma ya zan sadaka. Tana yiwa wannan shi kuma ɓarawan da ka ba kuɗin, tana yiwa shi kuma Ya tuba ya bar sata. Wacce in dan karo, in dan kuɗi ne take karuwanci, ga kuɗin ta samu. Wannan kuma da bai ba da, sai Allah ya sa ya koma badawa. Wancan kuma da yake sata, yana sata saboda kuɗi, to ga kuɗi ya samu. Aka ce sadakarka bata fada akan banza ba. Me yake nunawa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce yana nuna muna wannan hadisi, ashe har mai saban Allah kana iya ka ba zakkarka ko ka ba sadakarka, kuma zaka samu lada a wurin Allah. Kawai dai kai dan Allah. Wannan shine hadisi wanda yake a cikin Muslim, mai Riyadus Salihin ya kasa ko dan uba ya hidda wata kyauta maɗuɗuwa ya aje a cikin masallaci. Ashe wanda ya aje ma dan ɗansa na ya aje ma bai sani ba. Dan ɗa ya zo da dukiya mai yawa gida cewa ga kuɗi aka ni samu a cikin masallaci, an mini kyauta. Uban da ya gani ya ce, a ba kai na nuna faci baba. Shi kuma ya ce, baba, lalle wannan kuɗin sun zaman tonawa. Aka kai rigima rigima, aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa na yi sadaka ba shi ni ne baba. Shi kuma ya ce, lalle kam sadaka ta faɗo hannuna kuma ta zama tawa tunda sadaka ta. Manzo Allah ya ce, to kai wane, abunda kai tunanin ka ba da saboda Allah, ladaka tana nan, kai kuma yaron kuɗin da suka shigo hannunka sun zama naka. Kenan shi yake nuna cewa kowa kai tunanin ka ba dukiya in zakka ko sadaka, to lalle in dai ka yi dan Allah, Allah zai saka maka, ba zai tauye maka ladarka ba. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai Allah yake cewa:
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Na'am, Allah yake cewa lil fuqara'i, sannan kuma ga talakawa su ma za ku ba su sadaka, alladina uksiru fi sabilillah, wanda aka kiyaye wa aikin su shine ɗaukakar da addinin Allah, la yastati'una darban fil ard, ba su iya tafiya a ban ƙasa, suna tafiya irin neman arziki, ba su iya wannan. Yahsabuhumul jahilu agniya min ta'affuf, jahilai wanda ba su fahimci halin su ba, idan suka gan su sai su ce, a ga mawadata, saboda kamun kansu da suke yi. Ta'rifuhum bisimahum, Allah ce kana gane su da alamomin su. La yasaluna an-nasa ilhafa, ba su naci wajen roƙon mutane. Wa ma tunfiqu min khairin, Allah ya ce duk abun da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah madaukakin sarki masani ne akan wannan. A wannan aya Imam bin Ashir ke cewa Allah madaukakin sarki yana ta ambata wanda za a bawa sadakoki. Allah ya ce a ba da sadaka a bayyane tafi, tana da falala, amma ba da ta asirce shi kuma yafi alkhairi kuma yafi falala. Sannan kuma aka nuna cewa duk ciyar da mutum da zashi, idan ya ciyar ko kaɗan ko mai yawa, kuma wanda ya ciyar ko musulmi ne ko ba musulmi ba, idan dai sadaka ta zima zai samu nasa falala. Daga cikin irin jero wanda za a ciyarwa ne, sai Allah ya ce lil fuqara'i, kuma za a ciyar da talakawa. Kun ga kalmar talakawa aka sake kata. Isa a can Ibn Asir ce hikima dai shi dai bai gano ba, amma gashi ma na an sake maimaita wa ya kamata a ciyar, sai Allah ya ce lil fuqara'i, a ciyar da talakawa, allazina uksiru fi sabilillah, waɗanda aka tsare su ba su wani aiki sai ɗaukakar da addinin Allah, sai aikin Allah kaɗai ne suke yi. Idan jihadi ya zo su kai su yi, irin ashabu suffa wanda sun kai mutum 6,000 ko fiye da haka, suna nan ne suna kwana a cikin masallaci. Idan wani abu ya zo, manzala sallallahu alaihi ya kira su su saka su sha. Idan kuma babu, manzala ya kira sahabbansa ya haɗa kowa da guda, wani da biyu, wani da uku, wani da 10. Manzala shi ma ya ɗauko adadi mai yawa ya zo gidan shi su ci abinci.
Wannan su aikin da suke yi shine shirin jihadi, idan ya zo to za su fita a yi jihadi da su. To a irin wannan lokacin akwai malaman da su ma aikin su karantar da addinin Allah, waɗanda ba abun da suke sai karantar da addinin Allah. To su ma Allah yake cewa a ba su la yastati'una darban fil ard, ba su iya tafiya akan ƙasa suna neman arziki. Ad-darbu fil ard shine mutum yayi balaguro domin neman arziki, ya tai daga nan zuwa nan, ya tai Kwallamma, Kwallamma kusan ko, ya tai Bagga, ya tai ina Zandar da Maradi da ina wajen neman arziki, ya tai ya da, ko ya tai Libi, ko ya tai Abuja, ko ya tai Gabon. Ba su iya haka, saboda an ce ga malami ya ce to jama'a za mu tai Libi ma mu ga abin da muka samu, saboda garin ya dan fara zai, kaga karatun ya tsaya. Mutanen su ma za su kanda a dawo, sannan ina ba a san ma inda ake ba. To irin waɗannan mutanen su ma suna ciki. Kenan akwai waɗanda za a kiyaye wa kawai su ta karantar da addini, za a zuba musu duk abin da suke so ne saboda jama'a su fahimci addini. Kisa Allah madaukakin sarki ya hana fita gaba ɗaya, ko da ma a tai wurin yaƙi na. Me aka ce? Idan an tafi wurin yaƙi to a bar wasu jama'a wanda za su mayewa a gida su karantar da mutane addini. Wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa walaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid dini wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahzarun. Idan sun dawo sai su sanar da wanda suke nan suka samu ilimin. Kenan ba duka ba ake tashi a tafi. To Allah madaukakin sarki yake cewa yahsabuhumul jahilu agniya amina ta'affuf. Jahilai wanda ba su fahimci lamarin su ba na talauci suna gane cewa wannan mutanen masu kuɗi na, saboda kamun kai. Saboda kamun kan da suke yi ana ganin yana sa mai kyau ya shiga mai kyau ya ci mai kyau, sai a ce babu wanda ya kai da malawa da kuɗi. Aji abin da jahilai da ba su fahimci ba jahilci ba na rashin ilimi, a jahilci na ba a fahimci halin da yake ciki ba. Tana yiwa bai ma ci ba, tana yiwa gidan shi ma ba a ci ba, amma kuma ya fito yana ta ba da abin da Allah ya ba sa na ilimi. Allah yake cewa ta'rifuhum bisimahum, za ku gane su da alamomin su waɗannan mutanen. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba su naci wajen roƙon mutane, ba su roƙo, su sa ake ta masu kuɗi na, saboda da ka ce kana roƙo kuma kaskanci ya zo, kamar yadda za mu gani insha Allah. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abun da kuka ciyar na alkhairi, fa inna Allah bihi alim, Allah masani ne da wannan abun. Wannan aya fassara kenan, tafsiri sai Allah ya kai mu sati mai zawwa sai mu shiga ciki. Muna roƙo Allah madaukakin sarki wannan halin da ƙasar mu take ciki Allah ya ba mu zaman lahiya. Muna roƙo Allah madaukakin sarki wannan halin da ƙasar mu take ciki Allah ya kawo mana agaji. Jama'a mu tashi mu dogara da Allah, mu san da cewa babu wanda yake yi sai Allah. Duk duniya idan ta taru domin ta amfanar da kai wani abu, manzo Allah ya ce ba za ta iya amfanar da kai komi ba sai abin da Allah ya rubuta dama sai ka samu. Kuma haka idan ta taru a ce za a mamaye, za a buge, za a kashe, wallahi ba sai su komi ba sai ni sai abun da Allah ya rubuta cewa zai same ku. Ku dai abu guda ne, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce ku san ba ku ce ba wanda ba wani abu da zai iya samu ku sai abun da Allah ya rubuta dama sai ya same ku. Kuma ku dogara da Allah. Wanta ai an ce innan nasa qad jama'u lakum fahshawhum, duk an taru da ina da ina akan Allah ya ce fazadahum imana. Wannan imani ma ya ƙara ma muminai. Yasa ba mu damuwa akan wani zai ka hariwa, babu wannan damuwa a zuciyarmu, saboda mun san da ba abun da aka iya yi sai Allah ya nufata. Sannan kuma wannan shine kira gare mu duka ƴan ƙasa, mu maida lamarin mu ga Allah, mu bi dokokin Allah, mu kiyaye abun da Allah ya rubuta muna na addini, mu kiyaye sa, mu kauce masabansa. Allah zai kawo muna agaji akan duk wanda yake so ya mamaye mu. Allah zai kora mu da shi. Mu da abu guda ne, mu dogara da Allah. Idan mun dogara da Allah to Allah ya isa muna, kuma shine duk wani mai tawakkali ya kamata ya dogara da shi. Wannan na 'yan ƙasa kenan. Jawabi na biyu na masu kuɗi, masu dukiya, mu kuma sai a ji tsoron Allah. An zo wani lokaci da ake cikin hali na tsanani. Kun ga tun ba a kai ko ina ba an fara yin sama da kayan abinci wanda dama suna a nan ne. Har an kai ina masu shinkafa kace ta kai sha nawa ko ta yi sama. To kaga wannan ya abu ya kai zalunci. Ka bar ta yadda take. Arziki in ya zo ba wanda ya sai hana ma kai arziki. Talauci ma in ya zo haka. Wannan tsananin da zaka ga jama'a sun shiga, ka ƙara tsananta musu wai saboda arzikinka ya ƙaru, to ka san ka ɗauko ma kanka masifa. Me masifa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsananta ma al'ummata, Allah ya tsananta masa. To kai kuma sai ka ɗauko rigima da tsakaninka da addu'ar Annabi, kace bari ka tsananta musu, kai amfani da hali na me ake cewa, na an ce an sa takunkumai, kuma ka tsananta musu, kai ma ka ƙara farashi. To kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsananta maka, sai ka samu dukiyar da ba za ka iya cin ta ba. Kai na tension, kai na estomac, kai na minana, shi tutukan nan da na masu kuɗi, don Allah sai ya aza maka. Saboda mi? Ka tsananta ma bayan Allah. Amma ga wani bawan Allah bai tsananta ba, bai ɗaukaka farashi ba, ya saida yadda yake, Allah ya sa masa albarka a dukiya, to kuma sai Allah ya bashi lahiya. Ga kuɗi, ga lahiyar cin kuɗi, ai sai jin daɗi. Amma ga kuɗi, ka tsananta ma bayan Allah, addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shahe ka, ka shiga cikin tsanani na rashin lahiya, to ga kuɗi babu lahiya a ci su. To ina kuma sannan aka zo lahira, subhanallah, ai akwai matsala. To yasa masu kuɗi, masu wadata, masu kasuwanci, masu ƙara makaya kuɗi, da masu mai, masu shinkafa, har da masu duk komi an ka ce yayi tsada, komi yayi tsako. To kaga wannan akwai zalunci ciki. Jama'a, ku ji tsoron Allah. Ai ya kamata ma ku rage kema talaka ne, tunda kowa ya sa takunkumi an ce an hana. Kai da kake saida jaka 10, ka ce daga yau jaka 5 zaka saida, shikenan sai ka saida jaka 5. Allah ya sa mu dukiyarka albarka, kaga komi naka ya bunƙasa. Amma an sa tsanani, kai ma cikin gida ka ce ka sa tsanani, to baka nemi zaman lahiya ba tsakaninka da addu'a Annabi. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a garin mu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasar mu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a inda muke. Wannan halin da ake ciki muna roƙon Allah ya kawo mana zaman lahiya, Allah ya kawo mana sauƙin sa. Wannan halin da ake ciki Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙi, Allah ya kawo mana sauƙin sa. Allah ya hidda mu daga wannan halin da ake ciki, ya sa ba za a zub da jinin kowa ba. Allah ya ba mu ci gaba a ƙasar mu, Allah ya ba mu ci gaba a ƙasar mu da kuma ƙasashen mu gaba ɗaya na musulunci gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.